Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 75. Anas ya shimfiɗa abin sallah guda biyu, suka yi raka'a biyu, ya kuma shafa kanta ya yi mata addu'a kamar ranar farko da burinsa bai samu cika ba. Da gaɓoɓin jikinta sun yi sanyi ƙalau, ya tsura mata ido kawai yana kallonta. Idanuwan shi ya sa ta miƙe ta haye saman gado, ta zame after dress ɗinta a cikin bargo ta kwanta. Kayan da suke jikinsa ashe singlet ne, sai ƙaramin wandon jallabiya ya ɗaura a kai. Ashe dai ba ita kaɗai ke jin kunya ba, har da shi. Ya shigo bargon bayan ya kunna fitila mara haske. "Mu kashe AC ko?" Ya tambaye ta, ta yi shiru jikinta na ɗan rawa. Bai kashe ba, shi ma ya yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Dama ta ji ya haɗe hannuwansu yana matsa su yana murzawa. Ta ɗan yi shiru ba ta hana shi ba, hakan ya sa ya ci gaba da murza yatsun hannunta da ƙarfi, amma ko giyazau ba ta yi ba. Ya yi murmushi ya ce, "Ashe my princess ɗin jaruma ce." Ta ɗan yi murmushi kawai ta juya ta shige jikinsa, ya jawo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa ya rungume ta tsam a faffaɗan ƙirjinsa. Jin ta yi shiru ya fara sarrafa ta, ita dai tsintar kanta ta yi tana biye masa, da haka ya samar da ita ta zama cikakkiyar matar aure. Ya fitar da ita daga layin 'yan mata duk alwashin faranta masa da ta yi da kuma juriyar don ba shi farin ciki. Sai da ta yi da ta sani duk ta ji tana jin haushin dama ta ƙyale sa ya yi ta fushinsa. Kuka kam ta yi shi har ta gode wa Allah. Babu sunan wanda bata kira ba a 'yan gidansu, sai dai na Jaguwa ne ya fi yawa don ba ƙaramin nauyi Anas ya sauke mata ba. Da farko ne ya bi ta a hankali amma yana jinsa ya shiga. Ai sai aiki ya tashi zanga-zanga. Tsohon tsiminsa ya motsa, bai yi la'akari da ita ɗin budurwa ba ce. Sosai ya buɗe ta don kar ma ya dawo gobe ya ji ya takura. Bayan ya gamsu ya rungumo ta jikinsa yana ba ta haƙuri, ba ta ce masa komai ba don numfashi ma da ƙyar take fitarwa. Da kanshi ya tashi ya ɗora mata ruwan zafi. Da safe ya kuma gyara mata shimfiɗa da ya ɗan ɓaci da jini. Saɓa ta ya yi ya shigar da ita bathroom ya ce, "Bari na yi miki wanka." Tunda ta buga masa harara bai sake yin magana ba, ya fice yana murmushi. Jiki babu ƙwari ta yi wanka ta fito a daddafe. Haka ta yi sallah ta fito falo ba ta iya aikata komai ba. Abinci dama tun safe ya kira ya yi musu oda. Suka zauna a kan dining table cike da ƙaunar juna. "Bari na kirawo Adnan yau dai ya zo ya taya mu zaman gida." Ta wani maka mishi harara, "Saboda ka tona min asiri ba? No, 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 my princess, I'm sorry, gani na yau gidan babu walwala." Ta kawar da kanta cikin tsiwa, "To kuma sai ka kira shi? To ya zo ya yi mana me?" "A'a, ni fa ba na nufin komai, ko don aikace-aikacen gidan ya taya ni, kin ga fa yadda zanin gadon ya ɓaci, ke da haka zai fahimci kina yi wa mijinki biyayya." Ya faɗa yana mata dariyar tsokana. Cikin wasa ta ɗauki filon jikin kujera ta cilla masa, kamar za ta yi kuka yana dariya ya ce, "Ashe fa laifi na yi, haƙuri matata." Ta haɗe fuska sannan ta ƙi cin abincin da ke gabanta, ba don ba ta buƙatarsa ba, sai don kunya da take ɗawainiya da ita.
Ai za ka sake dawowa ne za ka. Shiru ta kasa ƙarasa maganarta. Yana dariya ya ce, zan dawo me? Ta hararesa ta ce, ban sani ba. Tunda baki sani ba bari na fita zuwa anjima na dawo. Ta yi shiru ya miƙe ya shirya tsaf sannan ya zo kusa da ita tana zaune. My princess, na gode ƙwarai da kulawarki gare ni. Na yi alfaharin samun ki a karo na farko. Na ƙara kuma zan ci gaba da yi. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin matata. Halima, kin zamo wata jigo a cikin bargon jikina. Ina son ki Halima, soyayyar da ban san iyakarta ba. Na yarda soyayyarki ta shiga jinina, insha Allahu mutuwa ce za ta raba mu. Kalamansa sun faranta mata rai, hakan nan ta ji kamar ta dawo da shi kar ya fita zuwa ko'ina. Ta yi wani yalwataccen murmushi. Yanzu kuma sai ina? Zan je gurin yayanki, akwai aikin da za mu yi da shi. Murmushi ta sake yi, sai kuma yaushe za ka dawo? Ke ma kin san ba zan jima ba, zan dawo. Don Allah ki yi min haɗi irin na jiya. Ta yi saurin tsuke fuska cikin rashin fahimta, tunaninta ko abincin da ta girka masa jiya. Ta ga abincin ma ba wani ci ya yi ba sosai. Ƙirjinta na bugawa ta ce, haɗin me fa? Ya ɗan yi murmushi ya ce, har kin manta abin da ya samar wa mijinki farin ciki? Ta bi shi da harara a lokacin ya fita. Kai tsaye gidan Jaguwa ya nufa, a lokacin gari ya canza alamun za a yi ruwa. Sai dai ruwan bai sauko ba, sai iska mai daɗi da ke sauka yana ratsa sassar jiki. A lambun gidan ya iske Jaguwa da abokansa da yaransa, ya miƙa masa hannu su ma suka miƙa masa suka gaisa, sannan ya samu guri ya zauna a kusa da amininsa yana cewa, ina Alhaji Tahir ɗin? Ku fito da shi. Ya faɗa yana duban yaransu, ɗaya daga cikinsu ya yi saurin juyawa, cikin haka wayar Jaguwa ta soma ringing. Ya ɗauka yana dubawa, Tanwir ya gani, don haka ya ɗauka ya kara wayar a kunne ba tare da ya ce komai ba har sanda aka ƙaraso da Alhaji Tahir gabansa. Waya na manne a kunnensa ya ɗaura ƙafafunsa a kan wata kujera yana girgiza ƙafafunsa yana sauke ajiyar zuciya yana duban Alhaji Tahir wanda gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa, ya tara gemu mai yawa, ya yi wata irin ƙatuwar rama, sai faman zazzare ido yake. Tanwir ta busa masa iskar bakinta a cikin kunnensa, wani irin yar ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Adnan, ba ka kyauta min. Me kuma na yi sarkin complain? Complain ɗin me na yi kuma yanzu? Bayan kana bani wahala, ba ka nema na idan ba ni ce na neme ka ba. Kuma kwana 3 kenan ina neman ka a waya ba na samun ka. Ya lamshe rikitattun idanun shi ya ce, aiki ne wallahi. I love you Adnan and I promise I love you Adnan and I miss you. You are so precious to me. Ni ma ina son ki Tanwir. Ya faɗa a ƙasan ranshi. Ina son na yi maka wani albishir. Me albishir ɗin? Faɗa min na ji. Daddy ya ce ka turo magabatanka. Ya buɗe idanun shi da ke lumshe zuba wa yatsun hannunsa ido kawai yana kallon su ba tare da ya ce uffam ba. Ka yi shiru Adnan. Ya numfasa ya ce, ban son zolaya fa. Anas ya yi masa alama da Alhaji Tahir da ke durƙushe a gabansa da hannu, shi ma ya yi masa alamar ya yi komai kawai yana waya. Tanwir ta ware idanunta kamar tana gabansa ta ce, kana nufin baka yarda da maganata ba kenan? Gaskiya ban yarda da maganarki ba. Ta yaya mahaifinki zai yarda ki auri mutum irina? Ya san ko ni waye a garin nan fa. Sau nawa zan faɗa maka ka daina faɗar haka, ni ce fa zan zauna da kai. Kuma na san za ka canza da izinin Allah. Kuma wallahi sun amince, da gaske nake faɗa maka ba da wasa ba.
Jaguwa ya sake gyara zama da wayar hannunsa yana murmushin jin daɗi. Anas ya juyo a lokacin da ya ɗaura bakin bindigarsa a kan Alhaji Tahir yana masa gargaɗi. Girgiza kai kawai ya yi yana ciza lip ɗinsa na ƙasa. Shi kuwa Jaguwa ko a jikinsa, hankalinsa kacokan yana gurin Tanwir. Shi kaɗai ya san sanyin da yake ji a sansar jikinsa. A dalilin jin sautinta sai ma yake ganin tamkar tana gabansa ne. Ya yi missing ɗinta sosai, ya yi missing ɗin komai nata, yana jin kamar tana bisa ƙirjinsa ne. A hankali ya fara shafa faffaɗan ƙirjinsa. Adnan ɗina. Yes Tanwir. Ina tsananin ƙaunarka. Burina a koyaushe mu kasance tare a matsayin miji da mata. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. A ransa ya ce, lokacin baki amsa ya yi Tanwir, don ni kaina ina ganin lokaci ya yi da zan ajiye iyali, kuma ba kowa ba ce face my Tanwir. A hankali ruwa ya soma sauka, gaba ɗaya suka koma cikin wasu lema kamar yadda Jaguwa yake ciki, suka ci gaba da sauraron Anas. Alhaji Tahir, me ya haɗa ka da Nazifi kake neman rayuwarsa? Wata mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce sa, tsoro da fargaba suka mamaye sa. Baya raba ɗayan biyu, a hannun su Nazifi ya faɗa, tunda kuwa ya faɗa hannunsu shi kenan ya shiga uku, tashi ta same shi. Yayin da Nazifi ya tsira daga mutuwa, duk da kasancewarsu 'yan fashi, amma su ɗin masu gaskiya ne da rashin son zalunci ko danne hakkin wani, uwa uba alƙawari za ku yi aiki da su lafiya ba tare da wata matsala ba. Kimanin minti 3 Anas na sauraron sa ya ji me zai ce, amma shiru yayin da Jaguwa ke sake nitso cikin hira da Tanwir. Hannunsa ya kai ya ɗaga wajen lemar da suke zaune ciki yana wasa da ruwa, fuskarsa kwance da murmushin jin daɗi. Kana ganinsa za ka fahimci ya yi nitso cikin tafkin soyayya. Anas ya ci gaba da magana. Me yasa sai ka shiga abin da babu ruwanka? Alhaji Tahir ya yi shiru yana sake shiga tashin hankali. Ka ɗauka kai kaɗai kake da ƙarfi a cikin garin nan? Ya yi magana idanun shi a kansa yana jin babu daɗi a ransa. Ko da yake kai fa mugun mai laifi ne, sannan da kake sawa a bi yaron mutane don ɗaukar maka rayuwarsa, idan komai ya kwaɓe laifin ya shafe mu, ta kanka za a fara. Ka bi ka takura wa yaro, yaron nan ma a maganarsa matsayin mahaifi kake da shi a gurinsa. Kai dai wallahi mugu ne, gaba ɗaya halayyarka mara kyau ne. Wai hatta ɗan cikinka baka bari ba, gaskiya kai ɗin azzalumi ne. Don iskanci shine kake amfani da damar da kake da shi kake damun mutane. Idan har baka cire hannunka akan niyyarka ta son ganin bayan Nazifi ba, wallahi matsaloli za su faru, amma matsalar kai kaɗai za ta shafa. Don mu yanzu mun riga da mun yi ƙarfin da babu wani wanda ya isa. Ya ƙarasa maganar tare da ba wa Sky umarnin ya zo da Nazifi. A daidai lokacin da Jaguwa ya watso ruwa, bai sauka a fuskar kowa ba sai a fuskar Anas. Anas ya waigo ya kalle sa yana girgiza kai. Kallon kallo suka shiga yi wa juna daga Nazifi har Alhaji Tahir. Gaba ɗaya Alhaji Tahir ya rasa inda zai saka kansa don kunya, ya yi baƙin ciki da wannan rana. Ka kula da kyau, ka ɗauki maganganunmu da muhimmanci. Babu kai babu shi, kowa ya yi harkar gabansa. Idan ka. Shiru ya yi ba tare da ya ƙarasa maganar ba sakamakon ruwan da Jaguwa ya sake watso masa. Ya waigo ya sake kallonsa, gaba ɗaya ya fahimci hankalinsa bai gare su. A nan ma kawai ya yarda yana matuƙar son Tanwir, soyayyar ma ba za ta misaltu ba gaba ɗaya.
Gaba ɗaya daga Anas har su Kamil da Jubi da sauransu kallon Jaguwa suke. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo. Ni Jidda Bagudo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.